أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ‘yan musulmai da muka haɗu a wannan bigiri a wannan masallaci mai albarka, muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yau ranar Talata, wanda ya dace da watan Rajab yana da kwana 4, shekara ta 1442, wanda ya dace da lissafin Yahudu da Nasara, watan 2 yau kwana 16, shekara ta 2021. Allah da ganin damansa da ikonsa ya sake haɗa mu a wannan bigiri a wannan masallaci mai albarka. Ina ganin shekaru da dama ko biyu ko uku da ya wuce mun yi karatu a nan. To yau kuma gashi Allah ya kaddara mu sake haɗuwa da iyayena mata a wannan gari mai albarka, gari na Illela. Kafin mu soma karatu, so nake cewa iyaye mata ku yi haƙuri, saboda na san an jima ana jira. To direba ne shi ma ya samu matsala, don na jin wannan shine dalili. To dangane da haka ku yi haƙuri. Ina fata an haƙura ko? Kun haƙura. Da Allah ya ƙara mana haƙuri ya kuma ba mu lada haƙuri. To dangane da yake babu lokaci da yawa, za mu yi bayani ne kaɗan game da abin da ya kawo zamantakewa na mu'amala a wurin aure. Amma gabanin mu shiga cikin wannan maudu'in shine, kowane lokaci mu rinka tunawa akwai ranar tafiya. Ni ina son kowane lokaci ɗan annabi Adam ka rinka tunawa, kana tunani, kana lissafi, akwai ranar da mutum da ka koma ga Allah. Ko da a baki shekara 1000 a duniya, a kuma ƙara miki 1000, to babu shakka rana ɗaya kin koma ga Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Idan mutum ya bar duniya yana da abokai guda uku. Ku ba da hankali saboda karatun kaɗan za mu yi. A duk ranar da ɗan annabi Adam zai bar duniya yana da abokai guda uku. Abokin farko, la yughadiru aqabata baiti. Abokin farko da an riga an maka sutura za a fitar da kai gida, to shi wannan abokin farkon bakin kofan gida yake tsayawa sai ya koma. Wa sadiqun, aboki na biyu zai kai ka bakin kabari, da ya kai ka bakin kabari sai ya koma. Amma aboki na uku, to shi wannan da kai da shi za ku shiga kabarin tare. To abokin da Da kai da shi da an riga an maka sutura nan bakin kofan gida zai tsaya, huwal mal, shine arziki. Ma'ana arziki da an ka tara da sutura da an ka tara, subhanallah. Arziki da an ka tara da sutura da an ka tara su, to wa'annan bakin ƙofa da su tsaya. Ma'ana arzikin da an ka tara da sauransu. Da ‘yan agaji ku koma haka, ku koma haka da Allah. To shi wannan arziki da zai tsaya, shi wannan arziki da zai tsaya bakin kofan gida shine almal, shine arziki. To wannan rana ne arzikin zai ce maka, lastu yawma malaka innama ana malu ghairik. Arziki zai ce miki yau ni ba arzikinki ba ne, ni arzikin wa'insu ne. Ma'ana arziki zai ce da kai ni ba naka ba ne, yau na wa'insu ne. Ma'ana abin da kika tara a duniya na wurin arziki da sutura da abin da an ka mallaka a duniya, rannan arziki zai ce ni ba naki ba ne, ne wa'insu ne. Sai sa Alhassan al-Basri yana cewa idan ɗan annabi Adam ya bar duniya a ranar tashin alkiyama, Allah zai ce wa ɗan annabi Adam, ya Ibnu Adam, aina ma jama'ata min almal, ina abin da kika tara na arziki ina suke a ranar tashin alkiyama? Hajiya, abin da kika tara ko abin da kika mallaka na duniya yau ina suke? Sai ki ce wa Allah, jama'atuhu wa taraktuhu, na tara amma na bar su, na tara arzikin amma na bar su. To she Allah ya tambaye diyar annabi Adam, madha qaddamta li nafsik, to yau me ka gabatar saboda yau? Kuna fahimtan karatuna? Abin da kika tara ina yake? Na bar su daga illela. To me kika zo da shi a yau? To she Alhassan al-Basri she karanta mana wannan aya a cikin suratul Hashr aya na 16. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha habirun bima ta'malun. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani. Allah ka sa muna cikin masu imani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, taqullah, mu ji tsoron Allah. Wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Duk jama'an da muke a wannan makaranta a yau, kowa ya zauna ya bincike kansa a yau, me kika gabatar saboda gobe? Kowa ya tambaye kansa. Kowane mutum ya zauna ya tambaye kansa, me na gabatar domin gobe? Ba muna nufin gobe ranar Laraba ba, a'a, muna nufin gobe ranar tashin alkiyama. To she ki zauna ki tambaye kanki. Shi yasa Allah ce yayi wallazina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, ittaqullah, jama'a mu ji tsoron Allah. Idan ana cewa a ji tsoron Allah, tsoron Allah ba shine a sa jallabiya, ba shine tsoron Allah ba, a'a. Sayyidina Ali ya kwatanta mana tsoron Allah nau'i huɗu ne. Haufu mina jalil, ko ina kike ki ji tsoron Allah, musamman wurin zamantakewa, wurin mu'amala na aure, wurin zama da miji, zama da makwabta. Jama'a mu sa tsoron Allah ko ina muke. Don Allah ba ruwan Allah, babanki malami ne, mijinki malami ne, Allah bai damu da wannan ba. Abinda Allah ke buƙata shine mu ji tsoron Allah. Sai sa Imam Sayyidina Ali yake cewa haufin mina jalil wa amalin bitanzil, da kuma mu yi aiki da abin da ake karantar mana. Ba zuwa makarantar ba, mu yi aiki da abin da maluma suke karantar da mu. Idan kika zo makaranta, abin da malamai suka ce da ke, Allah ya ce abu kaza haramun ne, annabi ya ce abu kaza Allah baya so, to abin da ake buƙata mu yi aiki da abin da ake karantar da mu.
Da wahal da mu. Allah ka rufa mana asirinmu. Ku ce amin. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowane mutum da ke zaune a nan, in ji Allah ce mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah sai na kawo misalayya ta yanda Imam Sayyidina Ali yake karantar da mu, khawfun min jalil. Jama'a ko ina ake a ji tsoron Allah. Wa amalun bi tanzil, mu yi aiki kuma da abin da Allah ya saukar, shine mu yi aiki da Alkur'ani, ba karanta Alkur'anin ba, ma'ana yin aiki da abin da ake karanta mana. Na zo na tarar da dattijo na yana karantar da mu. Jama'a mu yi aiki da abin da maluma suke karantar da mu. Idan za mu yi aiki da abin da ake karantar da mu, yana iya zamo dalilin da za mu samu tsira a ranar tashin alkiyama. Amma ba karanta Alkur'ani kaɗai ba, aiki da shi. Shi sa an ka ce amalin bitanzil. Sa'annan arrida bil qalil, jama'a kowa ya yadda da kaɗan da Allah ya bashi. Ki rinka wadatuwa da abin da Allah ya baki, komin ƙanƙantan abin da kika samu, hajiya ki kama da hannu biyu ki gode wa Allah, sai Allah ya sa albarka cikin wannan kaɗan. Kuma a yi ta godiya, ana gode wa Allah. Domin idan muka duba a cikin Suratul Ibrahim aya 6, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya tun ba da sanarwa, idan na baku in kuka gode zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, amma idan kuka butulce, Allah ce inna azabi la shadid, azaba na tana da radadi. Mu yi ta godiya. Bari kallon wance ta mallaki kaza, wance na da kaza, a'a, naki kaɗan da Allah ya baki, kama da hannu biyu ki gode, sai Allah ya sa albarka. Duk abin da mijinki ya baki ki wadatu da shi. Ina fata muna fahimta. Shine arrida bil qalil. Su tari abin da ke kama na matsala a rayuwa, ba mu yadda da matsayin da Allah ya aje mu, ba mu yadda da wannan. Kowa na son a ce ya zamo mai arziki, kuma Allah bai yi mu duk mu zamo masu arziki ba. Sai sa kowa ya amince da matsayinsa. Wannan shi ake cewa imani. Imani ne ki yadda da kason da Allah ya baki. Sa'annan na ƙarshe, mu shirya akwai ranar tafiya. Wa in ma yanzu ko an jima ko gobe an tafi. Wannan kowa ya tabbatar da haka. Ko da a baki shekara 1000 daga nan illela, rana ɗaya kin tafi. To shi sa Alhassan al-Basri yake ce mana, ya kawo mana hujja akan bayanin da muka yi ɗazu. Idan kika je lahira, Allah zai tambaye ki me abin da kika tara ina yake, sai ki ce na bar su illela. To she kuma Allah ya tambaya, to da mai kika zo? To dangane da haka, kowa ya zauna ya binciki kansa me zai gabatar saboda gobe. Aikin alheri na filfilu, karanta Alkur'ani, biyayya a gidan aure yana ɗaya daga cikin abin da za ki tara na guziri zuwa kiyama. Ina fata muna fahimta. To shi sa wannan wani abu ne da yake wajibi ne ga kowane ɗan annabi Adam, kai imani abin da ka tara bakin kofin gida zai barka. Abokin farko kenan. Sannan aboki na biyu zai maka rakiya har ku kai bakin gaban kabari. Bakin kabari zai tsaya shi wannan abokin. Da an kai bakin kofan kabari shi kenan sai ya yi mai, sai ya koma. To wannan shine wanne al'ahalu wal auladu wal ahbab, da 'ya'ya da 'yan uwa da masoya da su yi miki rakiya har, domin da 'ya'ya da ɗiyan ba wanda zai shiga kabari, ke kaɗai za ki shiga. Ina fata kuna fahimta. Ba wanda zai shiga cikin kabari tare da ke, da 'ya'yanki da ɗiyanki da masoya. Duba irin jama'an da muka haɗu a nan, idan ɗaya daga cikin mu ta bar duniya, In yayu a ce duk wa'yan matan in mai yiwuwa ne ku je bisa ta, ba ɗaya da za ta zauna bakin kabarin, babu shi. A'a, ba su shiga cikin kabari. Domin Allah ya riga ya aje mana hujjoji a cikin Suratul An'am aya 93, wala kad ji'tumuna furada kama halaknakum awwala marra wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum. Ji'tumuna furada, Allah ce kun zo min ɗaya ɗaya, ke kaɗai kika zo, baki zo da kuɗi ba, ba sutura, ba arziki, ba miji, ba a'a, ba kowa, ke kaɗai. Sai sa hajiya mu rinka tunawa da daren farko da za mu kwanta cikin kabari. Kowa ya rinka tunawa da wannan daren farko. Babu daren da ke da firgitarwa yake da ban tsoro kamar daren farko da za a shimfiɗe cikin kabari. Yasa waɗanda su ne abokai na uku, na biyu. Sa'ana aboki na uku za a bisa ka da wannan aboki na uku yana da rai, amma an bisa ka da kai da shi kai ka mutu. Zai shiga kabarin ka yana da rai, amma kai ka mutu. In kana kariman akramak, idan wannan abokin in mai mutunci ne sai ya mutunta ka, ma'ana idan in ka mutunta shi ya mutunta ka, amma idan ka wulaƙantar da shi a cikin kabarin sai shi ma ya wulaƙantar da kai. Malai ce to ku bari wannan abokin ya zamo na ƙwarai. To wanne shine aikin kirki. Ba abin da za mu je da shi lahira ya amfanar da mu jama'a, aikin kirki, sadar da zumunci, aikin alheri, taimaka ma talaka, taimaka ma marayi, taimaka ma miskinai idan Allah ya huwace miki. Ki zamo mai biyayya, mai ladabi da askatar da kai ga bin dokokin aure, subhanahu bin dokokin aure. To jama'a, waɗanda su ne tambihi kaɗan da nake so in gabatar da shi a wannan garin. Idan ranar da kika bar duniya, abokai uku ne. Na farko bakin kofan gida da ya tsaya, kuma yau su ake wahalan tarawa. Yau idan kika dubi wata da take zaune a nan, suturan da ta tara Allah kaɗai san adadin suturan. Ta ma tara ma watakila ma ba ta ɗaura su. To da kin mutu ya ƙare, yanzu a ɗauka a raba gado ya ƙare. Isa dangane da haka iyayena mata, mu ji tsoron Allah cikin dukkan abin da muke yi. Mu gane akwai hisabi, akwai bincike a ranar tashin alkiyama. Idan kin cuci mijinki a wurin zamantakewa, ko shi ma mijin ya cuce ki a wurin mu'amala, akwai hukunci, akwai bincike, akwai hisabi a ranar tashin alkiyama. Akwai hadisi na cikin Imamu Bukhari. Nana Aisha ita ta rawaito wannan hadisin, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Aisha take ba mu labarin cewa wani bawan Allah ya zo wurin manzon Allah. To shi wannan bawan Allah da ya zo wurin Annabi ya zo ne ya yi tambaya. Nana Aisha na jin su, sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li mamluqin. Ma'aikin Allah, ina da bayi. Ni na je kasuwa na so su da kuɗi na, kuma na kawo su a gidana, ni ke musu komai, amma wa'annan bayin suna musguna min, suna cutar da ni. Idan na sa su aiki ba su yi, idan na yi magana su ƙaryata ni. To ni kuma ba na iya mallakan kaina. Idan suka cutar da ni suna zagina, ni ma shi musu duka. Kowane garin Allah ya waye shi na musu duka. Suna cutar da ni, ni ma ina musu duka. To she ce abin da yasa na zo wurinka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo ne in yi tambaya tsakanina da wa'annan bayin. Kuna fahimta na? Na zo ne in yi tambaya menene tsakanina da su, saboda bayina ne, ni na sayo su da kuɗina, amma idan na sa su aiki ba su yi, in na yi magana kuma su zage ni, ni kuma ban mallakan kaina, sai na kasa haƙuri, ni ma shan ta musu duka. To na ga abin yayyawa haka, to na zo ne ai mini bayani menene haƙƙi tsakanina da su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce, idan aka zo ranar tashin alkiyama za a ɗauko Watan cutar da kai da suke yi, cutar nan da suke ma za a zo da shi. Kai kuma a ɗauko duka da kake musu a zo da shi, sai a auna. Za a auna yadda suke cutar da kai, sa'annan su kuma yadda kake cutar da su sai a auna. Idan cutar da kai da suke yi yana da yawa, su suka cuce ka, to wannan lokacin za su bi ka bashi, sai a biya su. Amma idan an ka zo an ka duba sai an ka ga yanda kake cutar da su yana da yawa, sai su bi ka bashi, sai su ma a biya su. To shi wannan mutumin tsammaninsa wa'annan bayin duk abin da ya yi ba hukunci ba hisabi, haka yake gani. Yana ganin bayi ne ba hisabi ba komai, ayi ba ne. Kowane ɗa ko ƴa tana da haƙƙi akan iyayenta, musamman ‘ya'ya mata. Idan Allah ya baka haihuwan ‘ya'ya mata, haƙƙi ne ka kula da su, a ciyar da su, a shayar da su, a yi musu sutura, kuma bayan haka a ilmantar da su. Wajibi ne akan kowane uwa da uba, musamman ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya mata saboda wata rana ba za su zauna tare da mu ba, wani gidan za su tafi. To abin da yake wajibi a kaina da ke, ‘ya'yanmu mu yi musu tarbiyya, musamman ‘ya'ya mu ciyar da su, a shayar da su, su kwana wuri mai kyau, su sa sutura mai kyau, a ba su ilimi na kowane ɓangare, ilimin Arabiya, ilimi na Ingiliziya, Faransiya. Amma ilimin da ya fi kowane ilimi da za a ba su, su ne ilimi na addinin Musulunci. Allah sa mu cika da imani. To jama'a, aure sunna ne na annabawa. Duk annabawan da suka zo a duniya sun yi aure. Sai sa kake ɗauka kaman aure an yi ne saboda a ji daɗi kurin. A'a, aure bautan Allah ne. Yanda da ki sallah ki samu lada, haka in kika zauna gidan aure kika yi biyayya da ki samu lada a wurin Allah. Haka kuma idan kika saba mazamantakewa, mu'amala da ke da miji, to haka nan ne kuma za ki gamu da Allah. To haka nan ne mu mazan. Aure ba wai ka aure mace ka zo ka rinka wulakantar da ita ba, a'a. Shi yasa na ce aure sunnan annabawa ne. Kowane ba annabi da ya zo duniya ya yi aure. Sai sa Allah na gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala qad arsalna rusulan min qablik faja'alna lahum zurriyan wa azwajan wa zurriya. Allah ya ce wa annabi, ni Allah annabawan da na aiko duk sun yi aure. To ashe aure sunna annabawa ne. Kuma annabawan da suka yi aure sun samu zuri'a, sun haihu, sun hayyafa, an samu zuri'a. Idan ka dubi tarihin kowane ba annabi, mafi yawancinsu duka sun yi aure. To ashe abin da annabawa suka yi ya zama sunnan annabawa ne. To da manzon Allah, Allah ya ce a yi auren, ba haka kurun ake auren ba. Abin da ke bani mamaki, so tari da ka ga yariya ta taso gidan iyaye, ta samu tarbiyya mai kyau, an karantar da ita, an ilmantar da ita, abin da yake wajibi a yi mata duk a yi mata. Matan Illela, ko bar mu ji tsoron Allah. Za ki wahala ki wa ‘ya'ya yariya mace tarbiyya ko uba, kai wa iyaka tarbiyya, a ilmantar da ita, a karantar da ita, ta tashi gidansu akwai imani tare da ita. Amma a inda ake samun matsala wurin zaɓen mijin aure, to inda ake samun matsalan kenan. Da aka samu yariya ga ibada, ga bautan Allah, ga komai, amma idan an ka zo za a zaɓen mata mijin aure, sha je a zaɓen mata wani ƙaton jahili wawa wanda bai san addini ba, bai kuma fahimci addini ba. To a lokacin wannan tarbiyya da kuka yi ma yariya, sai ku ga wannan tarbiyya duka ya lalace. To shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya nuna mana hanya da tsarin da za a bi a nemi mijin aure. Iza ja'akum man tardawna dinuhu wa khulquhu wa amanatu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. To yariya ta girma, kamar yadda ɗazu na yi bayani, an ka ilmantar da ita, an ka karantar da ita. Hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah na cewa duk uwa da uba waɗanda kuka yi ma 'ya'yanku tarbiyya na addini, kuka karantar da ita, kuka ilmantar da ita, kuka ciyar da ita, kuka shayar da Ku ɗauki ‘yarku ku ba mai arziki ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Ai ana samun masu arzikin, masu imani, masu tsoron Allah, amma yana da arzikin ko mai tsoron Allah ne, mai aƙida ne na sunna. To abin da nake nufi shine kafin a zo a yi aure ku bincika menene aƙidarsa da imaninsa. Shin mai imani ne? Idan an ka ɗauki an ka bashi zai iya riƙon amana? Ba wanda zai zagi iyayenki ba, ya zagi ummanki, ya zagi ubanki, ya zagi mafaminku duk gabaki ɗaya, ba wannan ba. Jama'a, ko da wanda ya zo talaka ne bai da ko naira ɗaya, annabi ce ku ba shi aure. Wallahi Allah zai sa albarka a cikin auren. Na yi imani, na tabbatar iyayena da ke zo na a yau, na san wata an kai ta gidan miji, mijin bai da ko dala, abinda ma mijin zai ci babu shi, babu. Amma ta haƙura, ta zauna, ta bi umarnin aure, sai Allah ya sa albarka a cikin aure. An ka samu zuri'a masu albarka, an ka samu arziki mai albarka, an ka yi gine-gine, an ka sai motoci, an ka rinka kai mutane aikin haji. Jama'a, ka ku dubi talaucin mutum, ku dubi imaninsa da aƙidansa. Annabi ce idan ba a yi haka ba, to za a samu barna a doron ƙasa. Allah ka raba mu da barna. Alhayatu zawjiyya in buniyata ala alkhair aw ala iman. Jama'a, kun ga aure, in an ka gina tushen aure da imani, to wallahi ana samun ɗiya masu albarka. Wallahi in an gina aure ginawa akan imani da tsoron Allah, to babu shakka an samu zuri'a masu albarka. To amma idan an ka gina aure ba da tsoron Allah ba, to she ka ga an samu zuri'a waɗanda ba su da albarka. Allah ka ba mu zuri'a masu albarka. To babi na misali, ga dai dattijo kusa da ni, na tabbatar dattijo ana noma. To idan mutum za ka yi noma, ana zuwa ne a nemi ƙasa mai kyau, mai albarka. Saboda akwai wani ƙasan na nan idan ka je ka yi shuki, ko da abincin ya fito sai da wahala, ba za ka samu abinci mai albarka ba. To wani ƙasan kuma idan ka je kai shuki, nan da nan sai ka ga an samu abinci mai albarka, an samu ya yaɗo, an samu komai. Ka je har an girbe, an ma kai wani an sa a rumbu, balma wani ma a kai kasuwa a sayar, saboda an samu ƙasa mai albarka. Kuna fahimta? To haka nan ne idan namiji za ka yi aure, to yana da kyau ka yi bincike. Haka nan ne idan iyaye za ku ɗauki ‘yarku ku bayar aure, abinda ake bukata a yi bincike. Ina jin a cikin Suratul A'raf aya na 57, Allah ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi habusa la yakhruju illa nakida. Allah ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Baladu tayyib, Allah ce kun ga ƙasa mai kyau. Shi yasa na kama maka misali, wai ƙasa mai kyau idan an ka riga an kai shuƙi, ya haruju nabatuhu bi izni rabbi, to yana tsirar da abincinsa da yardan Allah. Amma wallazi habusa, misali kaman gurɓataccen ƙasa, kaman ƙasan kanwa ko gishiri, to la ya haruju illa naqida, to wannan ƙasan ko da abinci zai fito, zai fito da wahala. To Allah ce kazalika, ma haka ne Allah nake ta jujjuyar da ayoyina ga mutane don ku zama mutane masu godiya. To misali daga nan shine, idan namiji ya zo neman aure, sai ku duba mai imani ne, mai tsoron Allah ne, bawan Allah ne. To lokaci in an ka bashi a, to in za a haifi yara sai ka ga an haiho yara masu albarka. Amma in an ka ɗauki an ka ba wanda bai fahimci addini ba, so tari daga nan Najeriya koko daga nan iyaka har zuwa cikin Najeriya zuwa Niger, she ka samu yariya ta yi aure amma mijinta mashayin giya ne. Wallahi giya yake sha, amma sha ce ba komi, zauna, in Allah ya da ya bari. Kaga yariya tana tare da mashayin giya, amma iyaye na cewa saboda irin ababen da yake basu ko irin dukiya da suke samu, to she kaga miji ya zama mashayin giya, amma duk da haka nan sai a ce ta zauna. To she kaga yariya ta zauna tana tare da mashayi, ta haifi 'ya'ya kuma mashaya.
Sai sa jama'a muna fata Allah ya kare mu. Jama'a ku ce amin. Idan an ka zo neman aure gidanku ku yi bincike, ba haka kurin ake ɗaukan yariya a ba miji ba, ana bincike ne. To sai sa ka ku ɗauki yariya ku ba mushiriki. Haka nan ne kai ma idan ka zo neman aure kaka je ka aure mushirika. Sai sa idan muka duba misali kaman uwa ba ta da aikin komai sai zuwa gidan boka. Allah ka raba mu da zuwa gidan boka. Idan uwa ta tashi kullum da ta gidan boka, za ta gidan malami, an ce ta kawo zani, yau an ce ta kawo kuntu, yau an ce ta kawo kaza, yau an ce ta kawo kwai, an ce ta kawo kaza wake-wake da fari-fari da baƙin kaza. To duk macen da ta saba da wannan hali, to babu shakka 'ya'yanta ma su ma da su tashi da wannan halin ne, saboda sun tashi sun tarar da uwarsu a aikinta ne zuwa gidan boka da gidan malumma tsibbace-tsibbace. Jama'a ku kiyaye, wallahi mu gode wa Allah da bayyanan malumman sunna a wannan ƙasa. Mu yi wa Allah godiya yanda Allah ya bari ya fito da malumman sunna a wannan ƙasashe namu na Afirka. Wallahi babban godiya ne jama'a, mu ce alhamdulillah. Saboda in ba haka ba halin da an ka shiga da tabi'an da ake ciki jama'a ya munana. Da in an ka zo zamani za ka ga yadda mata ke yawo, ana shiga gidajen tsibbace-tsibbace, bata haihu ba bari in je in duba, mijina baya so na, ya kamata in bincika. Sai ki je a rinka baki laya kina sawa sakira kanki, ko a baki laya a ce ki sa ƙarƙashin laferu. To kaga irin wannan shirka ne. To irin wannan gidan ba a aure cikin wannan gidan. To haka nan ne namijin da shi ma bai da aikin komai she tsibbace tsibbace, don akwai mazajen aikin su ne da dama. Yau shine kaza, yau ya binne kaza, kina ɗaki kurin sai ki ga an zo ana miki binne binne bayan taga. To jama'a mu sa hankali. In ji Allah na gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ku aure mushrikai mata, komin kyauta, mace tafi kowa kyau a duniya, in dai mushrika ce wai kaka aure ta. Allah ka raba mu da haka. Haka nan ne namiji komin arzikinsa, in mushriki ne ba aurensa. To sai na tuna da Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, Allah ka ƙara mai daraja. Annabi Dawuda yana da addu'a da yake yi idan ya yi sallah, sai ce Allahumma inni as'aluka arba wa a'udhu bika min arba. Annabi Dawuda sai da cewa Allah ina roƙonka ka bani abu huɗu, kuma Allah ina roƙonka ka raba ni da abu huɗu. Mu ma Allah kai mana haka. Jama'a mu kwaikwayi waɗanga addu'o'i na Annabi Dawud. Allah ina roƙonka ka bani abu huɗu, kuma Allah ka raba ni da abu huɗu. Sai ya ce lisanan zakira wa kalban shakira wa badanan alal bala'i Sabira wa zawjatan saliha. Wannan shine addu'a Annabi Dawud. Kaga farko addu'a sai ya ce Allah ina roƙonka ka bani lisanan zakira. Allah ka bani halshe mai ambato, halshe mai ambato. Ya zama na kowane lokaci halshenki ba abin da yake buƙata yana ambaton Allah wurin karanta Alkur'ani. Don Allah iyaye na ka ayi wasa da karanta Alkur'ani, kada ayi wasa wurin karanta azkari. In garin Allah ya waye, in an kai sallar asuba an ka ƙare, akwai azkari ma'asura wanda manzo Allah ya nuna mana. Idan ana karanta wannan addu'o'i, to Allah sai ya raba ki da bala'i, ya baki zaman lafiya ke da mijinki. Idan garin Allah ya waye, ba shi na karantar da ku ba, an sani. Bayan an yi sallah asuba an ƙare, in an ka zauna da yi at-tasbih, ayi istighfari sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In an ka ƙare, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam, har zuwa ƙarshe. In an ka ƙare sannan ayi subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. In an ka ƙare sai a karanta qul huwallahu uku, kul a'udhu birabbil falaki uku, kul a'udhu birabbin nasi uku, a karanta ayatul kursi. To wa'anga su ne kowane garin Allah ya waye, in an ka ƙare ki karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki karanta so 10. Hajiya, idan kina karanta wannan, kina cikin waɗanda Annabi Dawud ke cewa lisanan zakira, halshe mai ambaton Allah. Kuna fahimta ko? To idan kika samu wannan halshe mai ambaton Allah, to ke kin huta. Ya zama na halshenki karanta Alkur'ani, kai a samu halshenki yana aibata mutane. A'a, kake bai yadda a samu bakinki bai da aikin komai a nan, she zagin mutane, she ɗaukan maganan mutane ana yawo da shi. A'a, ba kyau. Bari harshenki yayi laushi a wurin karanta Alkur'ani da azkar wanda malumma suke karanta da mu, malumman sunna. Lisanin zakira, Allah ka ba mu haka. Wa kalban shakira, kuma muna roƙon Allah, in ji Annabi Dawud, wai Allah ka bani zuciya mai godiya, zuciya mai godewa. Wallahi hajiya, idan kina godewa sai Allah ya ƙara miki. Kaki yadda ki butulce wa Allah game da irin abin da Allah ke miki. La, lisanin zakira, kalban shakira, zuciya mai godewa. Duk abin da miji ya baki na kuɗi, kama da hannu biyu, komin ƙanƙanta ki gode. Wallahi sai ki ga ƙanƙantan nan sai Allah ya sa albarka cikin abin. Ki kama da hannu biyu ki ce na gode, kuma ki yi mai addu'a. Inda ka fitar da wannan arziki, Allah ya mayar da dubunsa. Za ka je kasuwa, to Allah ya maka buɗe mai gida, mai gida na gode, na gode, Allah ya saka da alhairi. To wannan shine kalban shakira, zuciya mai godiya. In kana godewa, wallahi arziki da ka samu. Jama'a, mu yi ta godiya kullum, kuma a same ki kina godiya akan kowane hali. Kuna fahimta? Bari ba ku labarin wani bawan Allah zamanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Annabi Musa za shi ganawa da Allah, sai ga wani bawan Allah zaune cikin talauci, kuma yana zaune ya yi shuru, ya yi tagumi. Da ya hango Annabi Musa sai ya taso, sai ce, Musa, dama ina son ganinka. Idan Allah ya kaddara ka je ganawa da Allah, ka ce wa Allah, to wai me nayi? Duk nan garin ya ba kowa arziki amma ban da ni, ya ba kowa kuɗi amma ni bai bani ba. Wa'anda ni da sun muke harka ake kasuwanci, kowa ya yi ya samu kuɗin amma ban da ni. Ni ban sa abin da na yi ba. Allah ka gaya wa Allah ya haƙuri ya tuna da ni. Annabi Musa ya ce ya ji. Yana ƙarawa gaba sai ga wani bawan Allah yana kan doki, ga jama'a ana kore jama'a, ku ba da hanya, ga mai martaba na zuwa, ga mai arziki na zuwa, ku ba da hanya, saboda tsabar arzikinsa. To shi wannan mutumin shi ma da ya hango Annabi Musa sai ya sauko kan doki, ya ce to dama Musa ina neman ka, idan ka je ganawa da Allah ka ce wa Allah arzikin da yake bani arzikin suna zuwa da yawa ƙwarai, yayyawa, amma ya rage min abin yayyawa, ban san inda zan sa arzikin ba. Ya yawa a rage, kun taba ji? Ikon Allah. Ai ba wanda ke da arziki ya ce wai arziki ya yawa a rage ko? Amma ga wani bawan Allah wai arzikin ya yawa a rage, ya yawa ƙwarai, kullun yana samu, kullun yana samu, amma a gaya wa Allah arzikin ya yawa ƙwarai, a rage mai arziki. Annabi Musa ya ce Allah bayinka ba mai iya su shekai, ba akwai wanda zai iya bawan Allah, halina da halinki ba mai iya musu. Kada ki yi baƙin ciki game da abin da Allah ya ba ‘yar uwarki, kai ma kada ka yi baƙin ciki game da abin da Allah ya ba ɗan uwanka, ka yi hasada. Duk jama'an da muke zaune a nan Allah ya shirya ma kowa arzikinsa. Idan ka ga wani ya samu lokacinsa ne kai ya samu, to kai ma ka yi haƙuri, naka na zuwa. Wa in ma ya zo da safe ko ya zo da rana ko ya zo da daddare, amma kaka yi hasadan abin da Allah ke ba bayinsa. Domin duk lokacin da kake hasada, to she ka ga duk wani ni'ima na duniya yana kubce maka. Allah bai son haka. Domin jama'a ba mu ke raba arzikin ba, ko kai ke rabawa? Ba mai rabawa. Allah ne ya ga dama ya ba wance ko ya ba wani bai baka ba. Me ya kamata ka yi? Ka yi farin ciki da abin da ɗan uwanka ya samu, kai ma naka na zuwa gobe. Allah ce ahum yaksimuna rahmata rabbik, sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
Shin jama'a, Allah wai ku ke raba arzikin? A'a, kana yi ka haifi ɗarka, ka haifi ɗa ya tashi ya yi arziki, baka samu arzikin ba. Eh? Kana iya ka haifi ɗa ya tashi ya yi ilimi, baka samu irin iliminsa ba. Kina iya ki haifi ‘ya'yarki ta yi aure ta samu matsayi a gidan auren da ke uwa baki samu ba. Ko Allah bai yin haka? Allah na yin haka ko? To idan mutum ka samu haka, shi ka gane wannan shi ake cewa kason Allah. Sai sa Allah ya ce ahum yaksimuna rahmata rabbik la, sai ce nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ni ne nike raba arziki, ni nike rabawa, in ba wani arziki, in ba wani sarauta, in ba wani matsayi. To sai sa idan kaga dan uwanka na ci gaba, kada kai hasada. A'a jama'a, hasada da munafinci yana bata komi a rayuwa. Sai sa ka ga yau kuna zuwa makaranta, she ki ga cikin matan wata mijinta ya saya mata mota, ta tuƙo mota ta zo makaranta, ta sauka, ta kulle, ta zo ta yi karatu, ta ƙare, ta shiga mota, ta koma gidan mijinta. Sai ki ce ah, ikon Allah, ikon Allah, ah, wancan hadda mota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ne wani irin aure ne haka? Eh, to wanga aure na yi kuwa? Dubu wance shekaran jiya jiyan nan, wai har mota an ka saya mata, la ilaha illallah. Motan ma ya lalace mu zamo ɗaya, wallahi da hankali na ya kwanta. To da kin riga kin kudurta wannan motan ya lalace, sabon bakwai sai kuma mijinta ya saya mata kuma sabon mota. To lokacin ina za ki shiga? Kai Allah ka raba mu da hasada. Kai hasada ba kyau. Kai akwai hasada hatta kana ganin waɗanda ake uwa ɗaya uba ɗaya suna hasadan juna. Ko ba ku taɓa gani ba? Uwa ɗaya uba ɗaya kaga tana hasadan ƙanwanta saboda matsayi da Allah ya ba ƙanwanta, ta yi ta hasada, ko ita ƙanwanta rinƙa hasadan yayarta saboda ni'iman da ta samu. Jama'a, Allah ya riga ya kasa ma kowa arziki a nan. To mijinta wai mota ya saya mata, ikon Allah. To wai wani aiki yake yi nema? Ah, ba mu sani ba. To na ji an ce wai madargaci ne. To yanzu za a rinka lissafe-lissafe saboda an ganki cikin sabon mota, balle ma bugu da ƙari wai har ma sabon gini ya yi mata. Inna lillahi wa inna. Wai in kika ga ginin da an kai, muje kai muje gani, kuma an zo a gani ne, ba wai an zo a gani don a yi murna ba ne. La, Allah ka raba mu da hasada. To kaga shi wancan na farkon abin da yasa Allah ya hana shi arziki, yana hasadan abin da Allah ya ba ɗan uwansa. Allah ka raba mu da hasada. Da Annabi Musa sai ya zo sai ya gaya mai, ya ce wane? Allah ya ce to kaga na biyun abin da yasa kullum yake samun arziki mai yawan godiya ne, yana yawan godiya kullum, komin ƙanƙantan abin da na bashi sai ya gode, sai yasa nake ƙara mai kullum. Da Annabi Musa ya zo, shi na farkon mai hasadan, shi ya zo wurin Annabi Musa ya ce to me Allah ya faɗa? To in ji Allah ya ce kana da hali ɗaya, ranan da ka bar wannan mugun halin ranar Allah zai baka arziki. Sai ce me Allah ya faɗa? Allah wai kai mai hasada ne, hasadan yasa ne baka samun kuɗi. Sai ce wallahi gaskiya ne, ai duk garin da ni na fi kowa hasada. Sai ce watan hasada ya hana ni kuɗi? Ce na'am. To na yi alkawali daga yau, daga yau ni da hasada mun ƙare. Yana barin hasada kuma sai ya yi kuɗi. Allahu akbar. Jama'a ku bar mu so juna, mu bar hasadan juna. Kun ji? Idan kika ga ‘yar uwarki Allah ya kai ta sama, to ki gode wa Allah, sai ke ma Allah ya baki. Ina fata muna fahimta. Ai akwai hasada mai kyau, akwai hasadan banza. Hasada mai kyau shine kuna tare sai kuka ga an saya mata mota ko an gina mata gida ko mijinta na kula da ita. To hasada mai kyau anan shine Allah ina roƙonka, yanda Allah ka ba wance take yin kaza, take alheri, take kaza, ni ma Allah ka bani irin nata, ni ma in yi alheri. Kuna fahimta? To wannan shi ake cewa hasada mai kyau. Amma mummunan hasada, akwai hasada wanda yake shi ya fi kowane hasada muni. Hasadan da ke da ɗan gwamma-gwamma, to Allah wance ta samu, to da dai a ce ma arzikin Ya kubce mata ni in samu. To wannan hasada ne, Allah ka raba mu da shi. To mummunan hasada, Allah ka hana ta nima ka in samu. To hasada kenan da bai da kyau. Kuma yau a cikinmu ake samu wannan hasada. Allah ka raba mu da hasada. Yana barin hasadan wannan mutumin shi yayi kuɗi. Yasa bar hasada abin da Allah ya ba dan uwanka, bar hasada. Imai addu'a sai kai kuma Allah ya sa albarka cikin abin da zaka samu. To shi na biyun sai ya zo wurin Annabi Musa, me Allah ya faɗa? Allah wai kana da yawan godiya, godiyan da kake yi shi yasa kake samun arziki, amma ranan da ka daina godiya to wannan ranan arzikinka zai ƙare. Kuna fahimta? To shi cewa Annabi Musa, shi mutumin ya ce to Musa, idan ka koma gurin Allah ka cewa Allah ba dai ya ce ina godiya ba ne sai sa nake samu da yawa, ranan da na bar godiya ranar arziki zai ƙare. Ce na'am. To ka koma in ka cewa Allah godiya ban ma fara ba, yanzu zan fara sabon godiyan. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya tun ba da sanarwa, idan na baka in ka gode zan ƙara maka, amma wala in kafartum, amma idan in ka butulce zan maka azaba. Ina fata muna fahimta. Lisanin zakira wa kalban shakira, zuciya mai yawan godiya. Duk abin da ya samu ya yadda ya yi murna ya gode wa Allah. Na uku, wa badanan alal bala'i sabira, da gangan jiki mai haƙuri da jarabtan da ya zo mai. Duk jama'an da muke zo nan akwai jarabta. Allah sai ya jarabci mu duka, ya jarabce mu da ciwo. A yawo duk likitocin Najeriya ba a samu magani. Eh wallahi, a ɗauke ki a kai ki Ingila a je ba magani. Wanda ke da magani shine Allah ya hana magani. Ina za a? Eh? Shi ke da ciwo kuma ke da maganin, sai ya hana maganin. Likitocin duk duniya su duba, in Allah ya ga dama ba za a samu lafiya ba. In kuma an ka ga dama ba sai an je likita ba, kina kwance rana ɗaya sai a samu lafiya. Eh? Amma in an ka yawaita yin addu'a sai ka ga an samu lafiya. Kafin in rufe da karatu, sai Allah ya ce, Annabi Dawud sai ya ce wa zaujatan saliha, Allah ka bani macin kirki. Idan ka samu macin kirki namiji, to jama'a Allah ya gama da kai. Macin kirki wanda in ka dube ta hankalinka ya kwanta, wanda in ka yi tafiya ta kiyaye maka gida, ta kiyaye mutuncinta, ta duba maka 'ya'ya. Idan ka bar mata arziki, ta kula da arzikinta ka bar mata. Allah ka ba mu irin waɗannan matan. Ku ce amin mana. Allah ya sa ku duka da kuke zaune nan matan ƙwarai ne. Allah ya sa ku ce amin. In ma ba na ƙwaran ma yau mata zamo na ƙwarai. To kun ji wannan shine addu'an da Annabi Dawud ke roƙon Allah, Allah ya bashi. Sai ya ce ina roƙonka Allah ka raba ni da abu biyu, abu huɗu. Shine Allah ka raba ni da arziki, wa a'udhu bika min malin yakunu wabala alayya wa yatamatta'u bihi ghairi. Allah ka raba ni da arzikin da zai zamo mini bala'i. Ina cikin kabari ana mini wannan azaba, wa'ansu kuma na jin daɗin arzikin. Allah ka raba ni da wannan arziki. Ma'ana Allah ka ba mu arzikin da za mu yi aikin alhairi da shi. Sa'an sai ce wa a'udhu bika min waladin yakuna alayya sayyidan. Yace Allah ka raba ni da ɗa wanda zai zamo shine shugabana. In an ce ɗa ya zamo shugabana, shine ɗa da in na faɗi ɗaya ya faɗi biyu, ko ƴa wanda in na ce ɗaya ta faɗi 10. Allah ka raba mu da irin wa'annan yara. Subhanallah, ki haife ta, ki yi mata tarbiyya, ki yi mata reno, ki ciyar da ita, ke ke kula da ita. Idan kika faɗi ɗaya ta gaya miki 10, wallahi inna, wallahi damuwa ta kike yi, wallahi in kin baki ƙaunana ne, ni zan bar garin nan, ni za bar miki gida. Sai ka je pap daga nan ta koma Abuja, ko ka ji an ce tana Kaduna, ko ka ji an ce pap ta koma Nyamai. Allah ka raba mu da irin waɗannan yara. Wa a'udhu bika min jarin in ra'a minni khairan katama wa in ra'a minni sharran azaa. Allah ka raba mu da makwabci wanda in ya ga alheri na yayi shuru, amma idan ya ga sharri na ya barbada yana gaya wa kowa. Allah ka raba mu da irin waɗannan mutane. Wallahi ba kyau. Makwabci kuna tare da shi, in ya ji kina da alheri In kika yi alheri, amma yana Allah Allah ya ji sharrinki ya barbada a duniya. To irin waɗannan ba abokan zama ba ne. Abokin zama shine wanda kai da shi ya san sirrinka, ka san sirrinsa, ku rufa ma juna asiri, ku je lahira tare. Wannan shine abokin tafiya. Amma ba wanda take Allah Allah ta ji kin yi kuskure, ta ɗauko kuskurenki ta ɗora kan social media tana gaya wa mutanen duniya, wanga ba abokiyan zama ba ne. A ƙarshe Annabi Dawud ya ce, Allah ka raba ni da macin da za ta bari in yi hurhura tun lokacin hurhura bai kai ba. Kaga kun ga ba ku ce amin ba. Allah ka raba ni da macin da za ta bari in yi farin gashi tun lokacin farin gashi bai kai ba. Ma'ana Allah ka raba ni da fitinannen mace. Wallahi akwai wata mace da ta fitini mijinta, ta fitini mijinta, sallan azafar wallahi raka ɗaya yayi sallama. Ta fitine shi, ta fitini mijin, ta fitine shi. Sallan azafar raka'a nawa ne? Raka'a huɗu. Amma da yayi ɗaya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya fita. An ka ce liman raka'a nawa kai? An ka ce huɗu. Ya ce, an ka ce wallahi ɗaya kai. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo haka? Fitina. Saboda fitinan wata mace, wallahi ta bari mijinta sai da an ka kai shi gidan mahaukata, watan shi 3 ana mai allura masu hauka, ko bai haukace ba. Kai Allah ka raba mu da fitinan mata, ka raba mu da sharrin mata. Zan rufe da wannan kisa. Mace ce mijinta ya aure ta bazawara. Suleiman, kai haƙuri mu gama da wannan kisa. Mace ne mijinta ya aure ta bazawara. Jama'a, Allah ka raba mu da sharrinsu. Ni dai na tabbatar nan makarantar ga na Illela duk ba mace mai sharri, duk masu alheri ne. Allah sa ku zama haka. Madalla. Ita wanga mace mijinta bazawara ne ya auro ta, kuma mijin babban malami ne a gari, yana karantarwa. To mijin na da almajiri. Idan suka gama karatu sai almajirin ya ɗauko kuɗi ya ce malam a yi mini addu'a, Allah ya raba mu da sharrin mace, Allah ya raba mu da fitinan mata. To shi wannan yaron kuma ɗan gidan aikin malam ne, kullum yana shiga yana fita. Idan malam ya magana sai ce kai wane, ya kullum kake damuna da fitinan mata da sharrin mata, wai don Allah suna da wani sharri da fitina ne? To kullum haka. Rannan da ya shiga wurin matan malam sai ce kullum na ce wa malam ya yi mana addu'a Allah raba mu da fitina da sharrin mata, sai ya tambaye ni wai don Allah mata kuna da sharri ne, kuna da fitina? Ta ce a babanka malam ke faɗin haka. Ta ce ƙwarai. Ce to ƙyale shi. Ana na ana na a kwana a tashi malam ya manta. Rannan sai da ta bari da za ta yi mai sharri da fitina, sai da ta bari ƙarfe 1 na dare, ɗaya. Mata na jinjina muku. Sai da ta bari ƙarfe 1 na dare gari ya yi shuru, shikenan suna kwance da malam. Malam sai ta fara ihu, wayyo Allah cikina na ciwo, wayyo Allah cikina na ciwo. Malam ya tashi, duk addu'an da malam ya sani na duniya ya yi, ina lokacin ciwon ke tashi. Malam ya ɗauko allo da taddawa ya rubuta lalabi safi batini falabi safi batini ila yawmi yub'asuna, lalabi safi, ya rubuta guda 100 ya wanke ya bata ta sha. Lokacin take ta ihu kan gado, wayo Allah ciki na. Shaida ta lura tun ƙarfe 1 tana ta birgima kan gado, shaida an kai ƙarfe 2 na dare sannan ta fara magana. Wallahi malam ka yi haƙuri, ai lokacin da nake gidan tsohon mijina irin wannan ciwon ya taɓa tasan min, amma akwai magani da ake yankowa, wani ganye ne. She ta kira sunan wani ganye, wai wannan ganyen shi ake ɗaukowa ake yankowa a daddaka. Shi kenan sai malam ya tashi. Da malam ya tashi da adda da hawiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da malam zai fita sai ta ce wa malam, malam dawo, shi wannan ganyen yana kabiyar riga. Sai malam ya tube daga malam daga guntun wando she singlet karama. Malam ya riƙe adda ya saba hawiya, sai ya shiga daji da gudu. Malam ya je yana ta neman ganye, da ya wuce ta ce baka ga komai ba. Ta gyara wuri ta zauna. Malam ya je ta yawo cikin dajin, kan malam ya ga ganyen ya sassaƙo ganyen zuwa ƙarfe 4. Malam ya riƙo ganye ga adda ga hawiya, malam ya runtumo da gudu. Da malam ta hango malam na zuwa sai ta kulle ƙofa. Malam ya buga, malam ya yi ta buga, kuma shine malami mai karantar da mutane gari. Malam ya buga, malam ya buga, ta ƙi buɗewa.
Sai da ta ga alaman mutane an fara fitowa za a je masallaci, asuba ya kusa, sai ta bude taga, sai ta kuwa, wayyo jama'a ku taimake ni, malam zai kashe ni, ku taimake ni, malam zai kashe ni. Ko da an karuntumo da gudu, sai an kaga malam na rike da adda da hauya da ganye kuma da guntun wando. Sai an ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai malam ya haukace. Malam ya ce subhanallah, ban yi hauka ba. Malam ya yar da adda, ya yar da ganye. An ka ce ina malam, da kyar an ka kama malam da kokuwa, an ka ɗaure malam da igiya. Malam na cewa wallahi ban haukace ba. An ka ce haba malam, ba a taɓa ganin ka da guntun wando ba, da guntun wando da kuma adda ga ganye hannunka. Malam an ka ɗaure malam. Jama'a muku guntun tarihi, da an ka ɗaure malam sai gidan mahaukata. Sai da malam ya samu wata 3 ana danna mai alluran mahaukata. Malam na ce musu wallahi ban hauka, haka ce ƙarya ne. Sai da malam ya samu wata 3 sannan an ka sako malam. Malam ya zo gida, tana malam sannu, ta ce to malam, cikin sharrinmu mu mata, kaga wanda ka ganin nan, to cikin sharri 10 wannan shine autan sharri, autan kenan. Ranan da ka ce ba mu da sharri kaga babban wanga kankani ne. Malam ya dawo yana gwada karatu. Ranar almajirin bai ba da kuɗin addu'a ba. Malam ce dawo, baka neman addu'a ne, nemi addu'a mana. Ya ce malam Allah raba mu da sharrin mata. Sai ya ce amin. Ya ce aiko mu muka ganta. Allah ka raba mu da sharrinsu. Wannan shi yasa na ce maka Annabi Dawud ya ce Allah ka raba ni da macin da za ta bari yi farin gashi tun lokacin hurhura bai kai ba. Allah ka raba mu da irin wa'annan matan. Amma ka ku duba ku ga malam ina da farin gashi, a ni nawa ba haka nan bane. Ni gida ina da zaman lafiya, suna kula da ni, suna tattali na. Allah ka sa mu cika mu namu farin gashin lokaci ne ka, amma ba fitinan mata bane. Ko ina na zauna mata ina musu addu'a, Allah ya musu albarka. Mata na Allah ku ce amin. To ku kuma Allah ya muku albarka. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan da kuma malam bisa ga abin da ya gabatar muna. Muna fatan malam Allah ya saka masa da ɗimbin alkhairi, Allah shi wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala abin nan Allah ya sa ya zama sanadi na tsiran mu duniyar lahira. A wannan shine wa'azi ko kuma da'awa irin ta ahli sunna, kuma malam iyaka aikin su kenan a cikin wannan rayuwa. Allah ya tsawaita mana rayuwarsu da alkhairi. Allah ya tsawaita mana rayuwarsu da alkhairi. Kuma an kawo ƙarshen insha Allah abinda za a gabatar. Kuma ina jin insha Allah daga nan idan malam ya rabu da mu kuma zai zarce zuwa masaukinsa, kuma daga can insha Allah sai gida. Ina fatan yadda ya bakunce mu lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai sa a gida inda iyalansa da al'ummar salama lafiya. Gaskiya ne. To akwai wata boyar Allah da ita addu'a take nema ga 'yarta da ta ce ayin masihiri. Tana neman addu'a Allah ya walwalar da wannan sihirin ta samu lafiya. Muna fatan waɗanda kuma ba su harbu ba Allah ya kare. Mala ya faɗi irin askarun da za a yi, ya ɗan masalta mana misalin na dubur salawat. Idan mutum ya kiyaye wannan, namiji ne ko mace, da ikon Allah, Allah zai ba shi kariya. Saboda haka kada mu yi wasa da waɗannan askaru ɗin, kamar yadda an ka sha faɗa mana, suna daga cikin magani da izinin Allah.
Saboda bakin da baya ƙarya shine ya faɗi. To mu yi ƙoƙari, Allah shi ba ta lafiya, Allah shi kare waɗanda yake ba su harbu ba, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Saboda haka yanzu malam insha Allahu, bayan abin da ya gabatar ya ƙarasa, zai wuce kamar yadda bayani ya gabata. Zai wuce zuwa masauki, daga nan kuma zuwa gida. Ya daɗe wannan, ya kai kusan wata ɗaya ko kuma ya yi wata ɗaya a cikin Najeriya. Nan ya bi kuma ya dawo ya sauka, ya ba mu abin da Allah ya ƙaddare ya ba mu, to kuma zai wuce. Allah shi amfanar da mu da sauran al'ummar da ya ziyarta ya musu irin wannan kira. Allah ya amfanar da mu da shi baki ɗaya, ya tara mu a aljanna Firdaus. Waɗanda suka taya malam da duk inda aka shiga, su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Waɗannan 'yan agajinmu da suke ta ɗawainiya ga irin waɗannan ayyuka, Allah ya musu albarka, Allah shi wa zuriyarsu albarka, Allah ya kiyaye mana su. Sauran malamanmu da almajiranmu da muke ta kwaikwayo da su manyan malumanmu a cikin irin wannan aiki, Allah shi wa rayuwarmu albarka. Allah ya sa abin da muke gabatar ya zama haske da jagora gare mu zuwa aljanna, kada ya zama musiba a kanmu. Allah ta'ala ya shi kai kowa gidansa lafiya. Amma don Allah muna so ku ɗan yi mana tsokaci kaɗan, malam ya shiga ya wuce, sannan sai ku bi. Kun fahimta? Kowa ya zauna inda yake har malam ya tashi ya tafi, sannan sai ku wuce ta baya. Kun fahimta? To Allah ya saka da alkhairi. Akramakum Allah, muna godiya.